إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A dalilin wannan zama na daidai wannan lokaci, kasancewar wani abu ya gudana a lokacin sallah na wani haɗari da aka samu na kashe ‘yan uwanmu musulmi ‘yan arewa da aka yi a jihar Edo da rana tsaka, aka ƙona su kuma aka ainihin wulaƙantar da gawawwakinsu, wasu kuma aka ji masu rauni. A wancan lokacin babu ko shakka muna cikin azumi, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin al'amura sun ainihin a daidaita yadda ake ainihin buƙata. To babu ko shakka abin da ya gudana a wancan lokaci abu ne wanda yake ba shi da daɗi. So mun ta yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi abin da muke iyawa wato kan wannan lamari. To alhamdulillah, da farko muna cewa waɗannan 'yan uwa namu da Allah ya ƙari kwanansu a jihar Edo, mun san cewa koya aka kai aka komo, to dai Allah bai ƙaddara za su wuce wannan rana ba, don haka ba za su taɓa wuce wannan rana ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Abinda suka bari a baya na zuri'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan zuri'a albarka. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya ba ‘yan uwansu haƙuri, Allah kuma ya yafe musu. Abu na gaba, babu ko shakka ta wani gefe ma iya cewa mun yaba da yunƙurin da shugabannin addini suka yi, musamman a shugabannin addini na nan arewa da aka tashi akan wannan sha'ani aka yi ca, kuma cikin ikon Allah muka ga kyakkyawan sakamako. Na farko dai sakamakon ca da aka yi, waɗannan mutane masu halin dabbobi na jihar Edo wayanda suka kashe bayan Allah, wato sun sha jinin jikinsu, kuma alamu ya gwada sun shiga hankalinsu. Kuma abin ya ba da tasiri saɓanin yadda da ake kashe mutanenmu, a wulaƙantar da su, a wulaƙantar da gawawwakinsu, a yi abin da aka ga dama a kan 'yan arewa ba tare da an ce komi ba. Alhamdulillahi, muna iya cewa wannan karan an samu ci gaba akan abin da ake a baya. Daga cikin wannan ci gaba da aka samu, mun ga shi gwamnan jihar Edo, gwamnan jihar Edo ya yi tattaki zuwa nan arewa, zuwa jihar Kano, domin ganin ya ba da haƙuri, ya lallashi al'ummanmu, ya lallashi jagororinmu. Babu ko shakka mun ji daɗin abin da yi, domin abin da ya gwada alama ce ta dattijantaka. Shi gwamnan jihar Edo to ya nuna cewa shi dattijo ne, ya nuna cewa shi shugaba ne, kuma ya yi abin da ya kamata. Babu ko shakka abin da ya yi ya sa mana a cikin zuciyarmu wani nau'i na sanyi a yanda abin ke zaɓalɓala a cikin zuciyarmu, amma sakamakon yadda ya tattake har nan arewa, hakan ya sa mun samu ainihin kwanciyar hankali, mun samu jin daɗi, mun ainihin samu natsuwa cewa alamu na gwada za a ɗauki mataki. Ko ba komi, gwamnan jihar Edo ma iya cewa ya girmama mu, ya girmama jagorancinmu na nan arewa. Abin da ya yi ƙoƙari ne, muna kuma mashi godiya akan wannan. Sai dai ba girin girin ba ta yi mai. Babu ko shakka zuwa nan a ba da haƙuri a arewa kaɗai baya gamsarwa. Muna kira da babban murya ga gwamnatin tarayya da shi gwamnan jihar Edo da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, Muna kira gare ku da ku tsaya kan haƙƙin waɗannan bayin Allah. Ku tsaya idan sun rasa rayukansu, kada su rasa diyya kuma kada su rasa adalci. Muna kira da babban murya, kiran da babu janyewa a kansa. Muna kira bayin Allah nan idan sun rasa rayukansu, kada a bari su rasa diyya, iyalansu su rasa diyya da 'ya'yansu. Kada a bari iyayensu su rasa diyya, kada a bari matansu su rasa diyya. Idan sun rasa rayukansu waɗannan 'yan uwa namu a nan arewa, muna kira a tabbatar da an kwatanta yin adalci, a tabbatar da an yi abin da ya dace. Babu ko shakka mun yi murna, mun ji daɗi da muka ga ana bibiyar waɗanda suka aikata wannan mummuna aiki ana kamawa. Dama ai ba ɓoye suke ba, mutane ne a fili, mutanen da suka yi kisa kuma suka nuna kansu. Ga mutum nan ana ganinsa da guduma, ga wani ana ganinsa da itace, wani yana bugu da katako. Bi ma'ana dai waɗannan mutanen DSS na iya nemo su, police na iya nemo su, jami'an tsaro daban-daban suna iya nemo waɗannan mutane. Da wannan muke kira da babban murya cewa mu mutanen arewa mutane ne masu son zaman lafiya. Mutane ne waɗanda aka saba cutar da mu a Najeriya mu yi haƙuri, amma muna cewa enough is enough. Lokaci yayi da za a dakatar da wannan jahilci. Lokaci yayi da za a dakatar da wannan dabbanci. Lokaci yayi da kowa zai shiga hankalinsa. Babu ko shakka abin da yake faruwa kama tun daga kisan irin su Shagamu, irin kisan OPC, bare yanzu ga kisa ba dare ba rana daga ƙungiyar IPOB, ko kamar yadda suke ƙarya unknown gunmen kamar yadda suke faɗa. Duka wannan abun fa haƙuri muke yi. Mu fa musulmi ko 'yan arewa, idan aka ƙure haƙurinmu babu shakka ƙasar tana iya ma yamutsewa. Don mu nassin Ƙur'ani gare mu da ya ba mu dama, wanda ya mana ta'addanci Allah ya ce mai masa ta'addanci. Allah ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wanda ya yi muku ta'addanci ya ƙetara muku iyaka, Allah ya ce shi ma ku ƙetara masa iyaka gwargwadon yadda ya ƙetara muku iyaka. Da wannan muke so a fahimci cewa shiru-shiru ba tsoro ba ne. Babu ko shakka wannan magana ba za mu bari ba, kuma ba za mu sa ido ba. Da wannan muke yabawa irin su Hajiya Naja'atu da shi Professor Yusuf Usman da sauran mutane da suka yi tawaga guda suka tafi jihar Edo domin wannan magana. Muna kira ga jama'ar mu ta Arewa, musamman al'ummar jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukumar da waɗannan mafarauta suka fito. Muna kira da ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa. Dalilin da ya sa muke ba ku haƙuri, muna ba ku haƙuri ne domin mun ga gwamnan ya tashi tsaye, mun ga gwamnatin tarayya ta tashi tsaye, mun ga gwamnan jihar Kano ya tashi tsaye, mun ga dattijai daga nan arewa sun tashi tsaye, mun ga ƙungiyoyi da yawa sun tashi tsaye. To tunda an tashi tsaye ana so a ɗau mataki da ya kamata, to muna kira ga al'ummar yankinmu na arewa kada wani ya ce zai ɗauki mataki. Duk da dai yau da nake wannan magana kusan mako guda da yin wannan kisan gilla. Illa dai mun ga an kama mutanen amma shiru kake ji. Ba magana ba ce doguwa, kamar yadda gwamnan jihar Kano ya nema cewa waɗannan mutanen a kawo su fili a nuna wa duniya su a matsayin waɗanda suka yi mana ta'addanci, a nuna wa duniya su a matsayin 'yan ta'adda, a nuna wa duniya su a matsayin dabbobi masu kisan kai babu ƙa'ida, a nuna su a duniya, a yi musu shari'a a idon duniya, a kama su da laifi a idon duniya, kuma a hukunta su hukuncin da mu za mu gamsu, hukuncin da mu za mu gamsu cewa lallai an hukunta su. Don abin da muke gudu shine idan aka sanya son zuciya a cikin wannan lamari, Idan aka yi son rai a cikin wannan lamari, 'yan uwan waɗannan bayin Allah da masu kishin arewa, to fa babu wani wanda zai taso neman haƙƙinsa mu a wayi gari mun ce masa ya bari. A'a, wannan karan ba mu ce ma kowa ya bari, ba mu ce ma kowa ya bari. Don me waɗannan mutane da suka yi wannan kisan gilla, tambaya a nan shine, babu dattawa a garinsu? Edo ba dattawa? Edo babu sarakuna? Edo babu manya? Koko me ake so a gaya mana? Su bai yiwuwa mutane su ta'addanci a yi musu hukunci mai sakwa-sakwa, ba za mu yadda ba, kuma ba za mu lamunta ba. Don haka muna nan muna bi keke da keke sai mun tabbatar an yi abin da ya dace. Muna kira ga gwamnatin tarayya da babban murya, wannan matsala fa gwamnati ki sani ya wuce da kike zato. Magana ake ta rayukan mutanen da sun haura 20, kawai faɗa kuke kuna 16, sauran ina suke? Ga shaida nan daga direbobi, ga shaida daga ganin idanu. Muna kira ga gwamnatin tarayya a ɗau mataki. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo a ɗau mataki. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano a tsaya tsayin daka a ɗau mataki, a yi abubuwan da ainihin muka yi ishara zuwa gare su. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ba da shawara musamman zuwa ga gwamnatin tarayya. A Najeriya an daɗe ana yin kashe-kashe marasa kan gado, kuma izuwa yau ba ma iya ganin wani abu takamaimai wanda gwamnati ta yi. Akwai kisan General Alkali, har yau maganar ta sha ruwa. Akwai kisan 'yan maulidi da aka yi a Filato, har yau maganar ta sha ruwa. Akwai kisa da ake daban-daban a wurare daban-daban. Babu ko shakka idan mutane za su yi kisan kai, su kashe mutane kuma su zauna lafiya, wannan yana ba da saƙo ga wanda yake da buƙatar yin kisan kai, ya yi kisan kai a lokacin da ya ga dama. Don haka muna kira da ƙwaƙƙwaran murya, muna kira da buɗaɗɗen murya, muna kira da babban murya, gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin da ya dace akan jinin 'yan uwanmu da aka yi wa mummunan kisan gilla a jihar Edo. Rashin yin wannan fa yana iya jefa ƙasan ma cikin yamutsi. Yawwa, domin yanzu kun buɗe ƙofa, kowa ya gane ashe idan ya yi kisa ba abin da za a yi, a to shikenan sai kowa ya ɗauki wannan. To ba mu fatar a kai ga wannan matsayi. Mun yadda da gwamnati, mun yadda da jagoranci, kuma muna sa ran adalci daga gwamnatin da al'umma suka zaɓa. Don haka wannan magana ba za mu yadda ta sha ruwa ba. Waɗanda suka tafi jihar Edo, irin su Hajiya Naja'atu Muhammad, irin su Professor Uthman Yusuf da tawagar su gaba ɗaya, na farko dai muna jinjina musu, muna musu fatan alkhairi, kuma muna gaya musu ku sani muna tare da ku, kuma ku tsaya kai da fata, muna tare da ku kalban wa ƙaliban, muna tare da ku jini da tsoka, muna tare da ku akan wannan abu da kuke na neman haƙoƙi. Najeriya ƙasa ce da take da constitution, take da tsarin mulki. Najeriya ƙasa ce da take da kowane ɓangarori na ainihin jami'an tsaro. Najeriya ƙasa ce da take da gwamnati. Najeriya ƙasa ce da take da shugabanci. So muna fata za a yi amfani da wannan shugabanci a ɗauki irin matakin da ya dace. A ɗauki matakin da ya dace. Kisan 'yan uwanmu da aka yi a Edo ba mu yadda ba, ba mu lamunta ba, ba mu ɗauka ba, ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Don waɗanda suka yi wannan kisa da rana tsaka suka yi shi, kuma babu wani dalili gamsasshe da suka samu face ƙiyayya kawai, ƙiyayya ta ɗan arewa, ko ka ce ƙiyayya ta musulmi bil ahara, ko ka ce ƙiyayya ta mutanen mu Hausa Fulani, wanda kowa yana ganin a irin nasa tunani idan ya kashe ɗan arewa Bahaushe ya kashe banza. To wannan abu ya wuce.
Da wannan nake kira ga ƙungiyoyin lauyoyi na Arewa, ƙungiyoyin lauyoyi na Arewa, a matsayinku na lauyoyi, aikinku aiki ne muhimmi ƙwarar gaske, musamman idan kuka yi amfani da wannan aikin ta hanyar da ta dace. Matasan lauyoyi, dattawan lauyoyi da manya-manyan lauyoyi, muna fatan za ku tsaya, muna fatan za ku tsaya tsayin daka akan jinin waɗannan bayin Allah da aka kashe da rana a jihar Edo. Ku shiga, ku fita, ku tsaya, a buga har ku tabbatar da waɗannan bayin Allah kun samo musu nasara. Nasara ta farko, a tabbatar cewa an biya iyalansu diyya. Abu na biyu, a tabbatar an yi musu adalci ta hanyar hukuntawa, mummunan hukunci da ya dace da wannan irin mummunan aiki. Idan lauyoyin Arewa kuka tsayi kuka yi haka, Allah zai ba ku lada kuma za ku samu addu'o'i daga bayin Allah na ƙwarai. Idan ba ku yi haka ba, wallahi ba ku cutar da kowa da komi ba face kawunanku. Domin dai wannan abun yana iya faruwa gobe da kai, yana iya faruwa da ɗanka, yana iya faruwa da wani naka. Da fatan lauyoyin Arewa za ku tsaya a tsaye. Waɗanda suke 'yan jarida a nan Arewa, muna kira ga 'yan jarida na Arewa kada su yi sakwa-sakwa da wannan magana, kada su yi wasa da wannan magana na kisan Edo. 'Yan jarida ba dare ba rana, ku mai da wannan lamari na kisan 'yan uwanmu a Edo, ku mai da shi al'amari wanda yake mai girma, ku mai da shi al'amari na wanda za ku yi magana kullum. Ku yi koyi da su 'yan kudu a nan, ko mun ƙanƙantar magana su yi ta yama ɗiɗi. To ku fito, 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan WhatsApp, 'yan social media duk ku fito. Kowa ya yi ta yin magana akan wannan kisa na Edo. Kada a yi shiru, kada a yi sakaci, kada a nuna gazawa. Mu tabbatar waɗannan 'yan uwa namu an samu musu adalci. Mu tabbatar an yi abin da ya dace. Domin idan aka ƙi yi wa mutum ɗaya adalci, kamar an ƙi wa duka adalci ne. Da wannan gaba nake kira ga 'yan jaridu na Arewa a babi na shawara, ku yi abin da ya dace. Idan kuka yi haka Allah zai biya ku. Ina kira ga ƙungiyar dattawan Arewa. Ƙungiyar dattawan Arewa, kuna da rawar da za ku taka akan wannan matsala, ku bibiye ta tun daga nan Arewa har jihar Edo, har sai kun ga abin da ya ture buzu naɗi, har sai kun ga abin da aka yi a kai, har sai kun tabbatar da gaskiya ta yi halinta. Dattawan Arewa, muna fatan za ku nuna ku dattawan ne, kuma za ku nuna abin da ya shafi Arewa ya shafe ku. Ku tsaya tsayin daka akan wannan kisa da aka yi a Edo, sai an ɗau matakin da ya dace. Muna kira ga ƙungiyar matasan Arewa. Matasan Arewa, aikinku ya zo. Matasan Arewa, aikinku ya zo. Wannan abin da ya faru da 'yan uwanmu a Edo mafarauta, ya faru da masu kai abinci kudu, ya fi a ƙirga. Ya faru da mutane daban-daban, ya fi a ƙirga. Lokaci ya zo da za mu haɗa kanmu. Lokaci ya zo da za mu tsaya tsayin daka. Lokaci ya zo da za mu nuna cewa mu ‘ya'ya ne. Lokaci ya zo da za mu nuna mu ‘yan Najeriya ne. Babu gudu, babu ja da baya, babu ɗaga ƙafa. Matasan Arewa, ku tabbatar kun bibiyi wannan magana ba tare da saɓa doka ba, ba tare da ainihin saɓa tsarin mulki na ƙasa ba. Ku bibiyi wannan magana ta tsarin shari'a, sai kun tabbatar an yi wa 'yan uwan nan namu adalci. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan abin da ya faru, Allah azza wa jalla ya sanya wannan abu ya zamanto shine na ƙarshe, ya zamanto wannan dalilin ya sa an ɗauki kyakkyawan mataki, a ɗauki matakin da ya dace. Har kullum muna faɗin wannan, muna ƙara maimaitawa. Mu mutanen Arewa mutane ne masu son zaman lafiya.
Akwai mutanen Edo a jihar Kano, akwai mutanen Edo a jihar Kaduna, akwai su a Filato, akwai su saƙe nan arewa, ko ina suna neman abinci, ba ruwanmu da su, tsakaninmu da su sai mutuntawa. Duk wani mutumin kudu, kama tun daga yankin Inyamurai har yankin 'yan South South, wato kudu maso kudu, har yankin kudu maso yamma Yarbawa kenan, babu wanda bai bazu ba a yankin arewa. Yana neman abincinsa, yana yin sana'arsa, yana zaune da iyalansa, wani ya kafa makaranta, wani ya kafa masana'anta, suna neman abincinsu. Mun tsare rayuwarsu, mun tsare mutuncinsu, mun yi abin da muke iyawa wajen ganin ba a ci mutuncinsu ba. To da wannan muke sa rai waɗanda suke 'yan kudu za su kalli abin da aka yi wa 'yan uwansu a nan na kyautatawa, su ci gaba da riƙe 'yan uwanmu da mutunci. Mu'amala da yadda muke ganin ana wa 'yan uwanmu a ainihin kudancin Najeriya, abin baya mana daɗi ko misƙala zarratin. Ba mu jin daɗin mu'amalar da ake wa 'yan uwanmu a kudancin Najeriya. Yadda muke ganin 'yan tireloli suna fuskantar ƙalubale, wani mai tirela a fasa mai taya, wani 'yan gari su daka mai wawa, wani ma a kashe shi a ƙona tirelar. Wannan an yi yafi a ƙirga. A ce za a ɗau mataki sai ka ji shiru, labarin kenan ya koma kawai kamar labarin ƙanzon kurege. Muna so wannan abu lallai ya tsaya. Muna so lallai ya tsaya. Idan duka wannan kiraye-kiraye da muka yi bai yi ba, to muna fatan za a zo a yi tsari kyakkyawa domin a raba ƙasar nan. Kowa ya je da ɓangarensa. Raba ƙasar nan kowa ya ɗau ɓangarensa in shi ne alkhairi, ya fi mana sauƙi akan kashe al'ummarmu. Bai yiwuwa a ce ƙasa ɗaya ana da yankin Inyamurai suna da mutanensu ya fi kaso 40% a arewa. Inyamurai da suke arewa cikin al'ummar Inyamurai sun kai 40%, kaso 40%. A lokacin da 'yan arewa da suke yankin Inyamurai ba su kai 3% ba, saboda ba daɗi zaman yankinsu, ba a jin daɗi. Kowa yake zaune yana zaune ne zalilan muhanan, a wulaƙance, a ƙasƙanci. Don haka muna kira da a ɗauki mataki irin matakin da ya dace. Gwamnatin tarayya ki ɗauki mataki, gwamnatin jihar Edo ku ɗauki mataki, gwamnatin jihar Kano ku tsaya a tsaye ku tabbatar an ɗauki mataki. Rashin yin haka yana iya haifar da abin da ba za a ji daɗi ba. Muna kira da babban murya a gyara, a ɗauki mataki, a yi abin da ya dace. Muna roƙon Allah azza wa jalla, ‘yan uwan nan namu da aka kashe a jihar Edo, Allah ka karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Allah ka gafarta musu. Allah muke roƙo ya yafe musu laifuffukan su, ya ba iyalansu haƙuri, mu ma Allah ya ba mu haƙuri. Waɗanda suke da ta cewa a kai, hatta ɓangaren sanatoci da 'yan majalisu na reps, kai kowane ɓangare na gwamnonin arewa gaba ɗaya, abin bai shafi jihar Kano kaɗai ba. Gwamnonin arewa ku tsaya tsayin daka, ku fito fitowa irin wadda ta dace don ganin cewa an yi abin da ya kamata. To muna roƙon Allah ya ba da iko a yi abin da ya dace. Daga ƙarshe muna wa gwamnati addu'a. Allah ya ba ku ikon adalci. Gwamnati, Allah ya ba ku ikon adalci. Allah ya ba ku ikon ɗaukan mataki. Allah ya ba ku ikon yin gyara. Allah ya ba ku ikon tsayawa a tsaye don ganin cewa wannan al'amari ya zo ƙarshe. Al'amarin ta'addanci a Najeriya, muna kira ga gwamnati, duk wanda ya yi ta'addanci ko da sunan addini, ko da sunan yanki, ko da sunan yare, idan ya yi ta'addanci a tabbata an hukunta shi. Mu abin da ya faru da ɗan ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda ake ce mai Yunusa Yellow. Shi fa wannan Yunusa Yellow zuwa ya kudancin Najeriya ya ga ɗiyarsu yana son ta, ta ce tana son shi, ya aure ta aure na gaskiya, ya mutunta ta ya aure ta.
Ba zuwa ya ɗirka mata ciki ba ko wani haka, a'a, aure ne ya aure ta, aure na mutunci. Ita kuma ta yadda ta aure shi akan tana son shi bisa soyayya. Ya ɗauko yarinya nan suka taho nan arewa, amma saboda baƙar ƙiyayya da musulunci da musulmi, aka wayi gari 'yan kudu suka tasa wannan yaro gaba, Yunusa Yellow, suka tabbatar an kama shi, an ci mutuncinsa, an wulaƙanta shi, har ma an mashi hukuncin da ya wuce laifinsa. Shi fa ba kashe ta yi ba, a'a, auren ta yi, kuma yana son ya zauna da ita, har ya ɗauko ta ya kawo wa iyayensa. Duk mutumin da ya ɗau mace kai wa iyayensa, ai ya nuna maka cewa yana son ya zauna da ita ne, kuma yana son ya yi rayuwa da ita ne, kuma ya yarda da ita ne. Haka aka nuna bawan Allah nan ai yarinya ce ƙarama, ya mata fyaɗe, aka yi ta ƙarya. A to idan Yunusa Yellow da ya auri ɗiyarku an mai wulaƙanci, to ‘'ya'yanku su kisa suka yi, kisan kuma kisan gilla, kisan da babu imani, kisan da babu tausayi. Da wannan muke kira waɗanda suka fito suka yi tsaye aka hukunta a Yunusa Yellow su sake fitowa yanzu su yi tsaye a hukunta waɗannan 'yan ta'addan Edo, 'yan ta'adda na Edo. Haɗa wannan macen da muka gani, wai saboda rashin tarbiyya, wai hadda mace ana ganin ta ƙiri-ƙiri tana zuwa da ita aka haɗu aka kashe bayin Allah nan, wani ma hadda guduma da sunan cewa wai gashi gashi. So muna fata za a ɗauki mataki. Gwamnati, kullum muna gaya wa gwamnati, sanya idanu fa akan ta'addanci a Najeriya ba zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Mutane ana kallon su, su nuna sun fi ƙarfin doka, su ci gaba da kashe mutane yadda suka ga dama. Wannan ba alheri ba ne, ba alheri ba ne, ba daidai ba ne. Gwamnati ta nuna gwamnati ce, ku nuna ku ne gwamnati, ku nuna ku ne hukuma. Duk mutumin da ya ta'addanci ko da magana, ko da sunan yare, ko da sunan gari, ko da sunan yanki, a yi ƙoƙari a kama shi. A yau fa a ƙasar nan lalacewa na rashin tsari da tsaro ya kai sai a haura gidan mutum a ainihin hallaka shi. Kamar ainihin yadda ya faru jiya da daddare zuwa yau da safe a nan yankin Lugbe na ainihin ƙaramar hukumar babban birni ko ƙaramar hukumar tsakiyar birni na AMAC a nan babban birnin tarayya Abuja. Ɗaya daga cikin 'yan agajinmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, aka samu wasu marasa tsoron Allah, matsorata, maƙiya Allah suka tsallaka cikin gidansa da makami, suka sassare shi, suka daddatsa shi, suka tabbatar sun hallaka shi, sun raba shi da ransa. Idan a cikin Abuja, a cikin City Federal Capital Territory, tsakiyar birnin Abuja, a birnin Abuja ma ƙaramar hukumar tsakiyar birni, ƙaramar hukumar tsakiyar birnin ma a Airport Road, hanyar zuwa airport, hanyar da manya ke bi, za a je a samu jami'i daga cikin jami'ai na agaji masu ba da gudunmuwa a ƙasa da zaman lafiya, a ce an masa kisan gilla, to kai a tunaninka waye zai rage? Don haka wannan abu da aka yi mun yi tir da shi, mun yi alawadare da shi. Muna kira ga hukumar 'yan sanda ta babban birnin tarayya Abuja ta yi tsaye, ta baza koma a gano waɗanda suka yi ma wannan ɗan agaji na ta'addanci. Lalle a gano su, lalle a binciko su, kuma wannan abu mun yadda da ƙwarewan 'yan sandanmu, ba abu ba ne da zai gagare ku insha Allahu. Idan aka gano waɗanda suka yi wannan ta'addanci, sai a ainihin ɗauki mataki. Babu ko shakka a ƙasar nan muna da matsaloli ba 'yan kaɗan ba, musamman akan abin da ya shafi jinin mutane. Najeriya tana daga cikin ƙasar da ake zubar da jini babu ƙaƙƙautawa. Najeriya tana daga cikin ƙasashen da Ake cin mutuncin bil'adama babu ƙaƙƙautawa. Najeriya tana daga cikin wuraren da ɗan adam baya da daraja. A kashe mutum kuma daga ƙarshe babu abin da za a yi. Muna kira ga mahukunta a ɗauki mataki wajen kare rayuka. Babban amfanin gwamnati na farko shine samar da tsaro da kare rayukan bayin Allah. A samar da tsaro, a kare rayukan bayin Allah. Idan gwamnati ta gaza kare rayukan bayin Allah, abinda ake zato ko ake nema daga gurinta ai bai samu ba. So mu muna tare da gwamnati 100%, muna goya mata baya akan ta yi abin da ya dace. Muna tare da ku, amma ku yi abin da ya dace. Idan aka wayi gari ran talaka bai zama komi ba, to zaɓe da talaka ya yi kenan bai masa rana ba. Zaɓen da talaka ya yi bai masa rana ba kenan. Muna kira a bibi 'yan sanda, hukumar 'yan sanda, tun daga Commissioner of Police na FCT. Muna kira ku bibiyi, a baza koma, a leƙa, a shiga, a fita, a nemo waɗanda suka kashe mana ɗan agaji, a nemo su kuma a gabatar da su a gaban kuliya, a gaban shari'a, a yi musu ainihin shari'a. To da wannan za mu ƙara samun natsuwa cewa ƙasarmu Najeriya tana kan doka, ƙasarmu Najeriya ana bin daidai, ana yin abin da ya kamata. Muna fatan za a ɗauki matakin da ainihin ya dace. Abu na gaba, kira ne da babban murya akan lallai lallai hukumomi suna ƙoƙari, amma muna kira da babban murya hukumomi su ƙara sa idanu akan miyagu ta kowace irin hanya, ba wai kaɗai a babban birnin tarayya Abuja ba, a kowane yanki na ƙasar nan a sanya idanu, a sanya tsatsauran tsaro domin ɗaukan mataki. Ɗazu nake samun wani labari, nake karanta shi, ya mani daɗi, cewa gwamnan jihar Katsina, wato shi Alhaji Dikko Radda, wato Umar Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina na yanzu, Allah muke roƙo ya ƙara masa albarka, cewa wannan gwamna ya ɗauki mataki na kawo CCTV kyamara, na kafa kyamarori a birnin Katsina da yankunan Katsina domin tsaro. Wannan mataki da gwamna ya ɗauka, inda ya tabbata, na farko dai muna wa gwamna Dikko Radda addu'a ta musamman. Gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka. Kaya abin da ya kamata a ce ko ina a Najeriya mun wuce wannan wurin, to kaya abin da ya dace. Bayan addu'a, muna roƙon Allah ya baka nasara akan abin da ka ɗauko na tsare rayukan mutane. Bayan addu'a da muke maka, muna roƙon Allah ta'ala ya sa tsarin da ka ɗauko ya nasara. Muna kira ga sauran gwamnoni su yi koyi da gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda, akan wannan ƙoƙari da yake yi na kafa kyamarori. Tabbas kafa kyamarori a yankuna daban-daban na Najeriya, ko ba komi zai tsorata masu miyagun laifuka su ji tsoro, su ɗauka cewa duk abin da suke ma ana kallon su. Wannan abu ne wanda zai taimaka ƙwarar gaske, musamman akan sha'anin lamarin tsaro wanda ya taɓarɓare a ƙasar nan. Kullum dai ba za mu gushe ba, muna roƙon Allah ya ba gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, Allah ka ba su nasara su iya murƙushe matsalar tsaro. Allah ka ba gwamnati nasara su iya murƙushe matsalar tsaro. Allah ka ba gwamnati nasara da hikimomi na lalubo hanyoyin da za a murƙushe matsalar tsaro. Mu kullum addu'ar mu shine ta a samu nasara. Ba za mu yi addu'a cewa kada a samu nasara ba, a'a. Fatanmu shine Allah ya sa a samu nasara, a samu wannan matsala ta rashin tsaro a magance ta. Amma babu ko shakka, kamar yadda mun faɗa, mun maimaita, mun ƙara faɗi, mun ƙara maimaitawa, kuma kullum muna faɗe, muna ainihin sake maimaitawa, wato matuƙar Matuƙar masu kisa suna yin wannan kisa kuma su kuɓuta salin alin ko su kuɓuta lami lafiya, a wayi gari ga mai laifi yana iya mutum ya kisan kai a unguwarsu kuma ya dawo unguwar yana zama, ko mutane su taru su kashe wani kuma su ci gaba da rayuwa ba tare da an ɗau matakin da ya dace ba, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba zai taimaki ƙasar nan ba. Muna son ƙasarmu ta zama ana bin rule of law, ana bin dokokin shari'a kamar yadda muke sha'awar wasu ƙasashe. Ƙasashen da muke sha'awa babu abin da suka fi mu da shi, face sun yadda za su ɗabbaƙa wa kansu dokokin da suka dace da ƙasarsu. Kuma cikin ikon Allah ana yin haka ana samun nasara. Da fatan Najeriya za mu yi koyi da ainihin wannan tsare-tsare. Allah muke roƙo azza wa jalla da ya taimake mu, ya ba da nasara, ya kuma zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lami lafiya. Da wannan ɗan tsokaci da muka yi akan abin da ya shafi kisan 'yan uwanmu na Edo, wanda aka yi musu kisan gilla, wanda aka ƙona su da rana, aka ci mutuncinsu, aka ci mutuncin gawawwakinsu, muna ƙara jaddadawa, muna kira da babban murya, muna kira kowa ya fito ya ɗaga murya cewa lallai muna so a ɗauki mataki, muna so a yi abin da ya dace, saboda kar wasu su yi tunanin su ma a nasu gefe bari su ɗauka wa 'yan uwansu fansa. Da wannan nake jan hankalin mutanenmu masu cewa a ɗauki fansa a arewa. A mu musulmi ba mu haka. A ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ta'ala ya ce wata rai fa ba ta ɗauke laifin wata rai. Idan wasu mutane a Edo suka kashe Hausa Fulani musulmi a jihar Edo, baya halatta makwabcinka a nan arewa ɗan jihar Edo ka faɗa shi da duka. A to me bambancin ka da waɗancan dabbobi kenan? Ai ba bambanci. Don haka mu musulmi ba ma ramuwar gayya akan wanda bai yi ba, akan wanda bai ji ba bai gani ba. A'a, wanda ya yi mana shine aka ce mai masa. Duk da in muka yi haƙuri ya fi. Faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi. Wanda ya muku ta'addanci, Allah ce ku yi masa. So nan a yi masa ba a yi wa wanda ba shi yayi ba. Muna kira ga matasa, matasa, don Allah, don Allah, don Allah, kada ku biye wa zuciya, kada ku biye wa san rai, ku ce an kashe ‘yan uwanmu a Edo, mu ma bari mu tashi, bari mu tashi nan arewa mu ta kashe mutane. Wannan ya saba musulunci, kuma ya saba wa koyarwan manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda annabin rahama ne. Allah ta'ala ya turo shi ne don ya zama rahama ga duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan linnasi. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zame rahama ga mutanen duniya. To ƴan uwa, insha Allahu a nan zan dakata. Ina rufe wannan zama da addu'a ga kowa da fatan alkhairi ga ƙasanmu da shugabanninmu da malamanmu da ainihin ƴan uwanmu ɗalibai da sauran al'umma duka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.